To yan uwa, na ga wani hira da aka yi da Hadiza Gabon da kuma a Ummi Nuhu, tsohuwar jaruma ta masana'antar Kannywood. A wannan hira, hakika ni dai akan kaina ban san wani ba, wannan hiran ya ɗaga min hankali ƙwarai da gaske. Na ɗauki wasu darussa a cikin wannan hiran nasu da suka yi. Na ɗauki wasu saƙonni a cikin wannan hira. Ita wannan jaruma Ummi Nuhu, tabbas a lokacin da take kan ganiyarta ta samu ɗaukaka, ta samu suna, duk inda ake so a je Kannywood ne ke kai mutum. A lokacin ta taje. A lokacin ta taje, ta samu jama'a, duk inda ta je jama'a su je su kewaye ta, su zo inda suke, su zo inda suke, da zo inda suke. To amma yan uwa, da take wani hira, take wasu maganganu a yanda yau an wayi gari wasu ma ta kira su a waya ba sa ɗauka, wasu ma tana neman taimako, ita ne take neman kuma taimako a wajensu. Ta yiwu ma watakila wasu ma ta taimaka musu, kaɗan ne suke iya tsayawa su taimake ta. Saboda me? Yanzu babu wannan ɗaukaka, yanzu babu wannan ɗaukaka. Ta faɗa abubuwa wanda kusan in mutum na da imani sai abin ya taɓa zuciyanka wanda zai kai ya saka kuka. Tana faɗan rayuwanta ne, abin da ya same ta a cikin rayuwanta. To akwai buƙatan wannan abin da ta faɗa kowane irin mutum ya ɗauko wannan maganganun nata ya ɗaura a kansa. Idan kana ganin kuɗi ne da kai, za a zo a wayi gari in baka mutu ba kuɗin za su ƙare. Idan mulki ne a hannunka, za a wayi gari mulkin zai ƙare ko ka sauka a wajen. In wani abu ne na ɗaukaka, kamar yadda kafin zuwanta akwai wanda suka samu ɗaukaka sosai, ita ma ta zo yau sun tafi. To wanda suke wajen, da yawan mutane suna cewa wannan wa'azi ne ga matan da suke Kannywood. Ni kuma fahimta ta ba iya matan Kannywood ko mazan Kannywood, har wanda mu wanda ba ma cikin Kannywood ɗin gabaki ɗaya, muna wannan abun darasi ne a gare mu. In ka kalli rayuwan, in ka kalli abin da take faɗa, sai ka ga abin da zai nuna maka kawai girman Allah. Wa fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu wahid. A cikin kowane irin abu in kai mai basira ne, in ka kalla zaka tabbatar da cewa Allah nan guda ɗaya ne. Allah nan guda ɗaya ne. Yau ba jama'an, ba kowa, ba kuɗin, babu. Kaga wannan abun tausayi ne. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mutanen da manzo Allah zai ce ka ji tausayin su. Mutumin da zai samu kuɗi, kuɗin ya zo ya ƙare. Mutumin da zai samu ƴaƴan zo su mutu, da kuma jahil malami a cikin jahilai. Irin waɗannan mutane abu ne wanda ake tausaya musu. To a irin ɗaukaka irin tasu da suke samu, yau gashi an wayi gari rayuwar ma sai a haka. Har a fim ɗin ma, dan ta ce ita bata iya komai ba, bata iya wata sana'a ba sai fim. A fim ɗin ma ba a yi da ita. A fim ɗin ma ba a yi da ita. To ina masu girman kai? Ina masu ganin mu ne? Ina masu hawa motoci da waye da sauransu? Kuna ganin ita kaɗai ne wannan ayan zai iya sauka a kanta? Wallahi ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Kuma abin zai iya dawa kanku. Idan da ana yi da ku, kuna ana kiran ku, kuna masu aikin su, kuna musu walakanci, kuna ja musu aji, za a zo a wayi gari ku ne kuke bin su, inda harkan kuke so. Kuma abin da ya ban tausayi daga ƙarshe, ta ce ba taɓa yin aure ba. Kowa ya kalli hotonta ya ga yadda ta rame da sauransu. Wallahi da ta yi aure a lokacin, da abin ba zai kawo zuwa wannan ba. Duk rufin asirin mace, duk macen da take gidan aure, in dai ba wahala take sha a gidan auren nata ba, in dai da mijin kai ko tana wahalan, akwai ɗan bambanci tsakanin wacce ba ta yi auren ba, akwai wannan bambanci. To da Allah ya zutar da samun miji, to da lallai za a samu a 'yan canje-canje na wasu abubuwa. To wannan abu da ta faɗa, wallahi hankali na ya masifanta shi. Dan lallai muna daga cikin wanda muke kallon a me yake da suna fim ɗin Ummi Nuhu a da. Ya sani, kowa ya sani a irin lokacinta ta samu ɗaukaka, ta samu duk abin da to yau an waye gari babu. Har tana maganan ba ta iya riƙewa, tana kuka. Kaga wannan abun a tausaya mata ne. Amma ni tana faɗa ne sai na ɗauki abun sai na ɗaura akan kaina. Duk abin da kake gadara da shi ko kake ganin wani abu, za a iya wayewa gari Allah ya raba ka da wannan abun. Sai na ɗauki wannan abun sai na ɗaura a kaina kamar misali. To wannan misalin ya kamata ya zama yawa ‘yan uwanta wanda suke wannan harka. Duk abin da za ku yi, ku yi shi cikin tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah.
Ku ji tsoron Allah, ku yi shi cikin tsoron Allah, ku yi shi cikin girmamawa da mutuntawa da kamewa da riƙe mutuncinku. Amma yanzu da yawa matan ma in ba an yi hotuna an fitar da wasu bangarori na jiki an nuna wa duniya ba, ana ganin kaman ba za a samu ɗaukaka ba. Ana ganin kaman ba za a samu ɗaukaka ba. Idan ba an yi hotuna na banza, an yi rawan banza, an yi abin nan na banza, ana ganin kaman ɗaukakan ba za ta zo ba sai a haka. Wannan ɗaukaka Allah wadare da ita, irin wannan ɗaukaka. Irin wannan ɗaukaka Allah wadare da ita. Wallahi na tausaya mata ƙwarai, kuma Allah zai kawo mata mafita insha Allah. Allah zai kawo mata mafita, Allah zai kawo mata mafita. Dan abun tausayi ne. Abun tausayi ne. Wataƙila lokacin da take harkan ma akwai wanda tana harkan ma, wataƙila wasu daga cikin masu yin ɗaukan fina-finan yanzu wataƙila wani ma ko kusa da ita ba da iya zuwa saboda ɗaukakan ta a lokacin. Amma yanzu za ta iya neman su sata a fim ko na ko kuma suna ganin cewa ta tsufa, ba za a yi da ita ba, za a aje ta ɗauko sabbin jini. Kuma da haka rayuwa ke, haka rayuwa ke. Duk abin da za ka yi, ka riƙa duba lamarin, ka sa Allah a cikin lamarinka. Wallahi na tausaya mata ƙwarai. Allah ya tsare mu, Allah kuma ya tsare imanin mu. Allah ya inganta farkon mu da tsakiyar mu da ƙarshen mu. Allah ya sa kai mu yi kyakkyawan ƙarshe. Duk wannan abin da ake gudu a ƙarshe ake dubawa. Duk wannan rayuwar da muke gani rayuwa ce ta banza, rayuwa ce ta wasa. Mutuwan ya za ka mutu, a wani hali za ka mutu, in ka mutu kana cikin 'yan aljanna ko kana cikin wuta. Wannan rashin sanin wannan kaɗai ya isa ya sa mutum ya bi Allah, ya isa mutum ya zama mutumin kirki. Wallahi hilan ya ban tausayi, ya ban tausayi. Kuma kira ga su 'yan uwansu, yawanci a wanda suke wannan masana'antar taku, idan mutum ya samu aka daina yi da shi, aka daina yi da shi, to kamar ana samun ƙarancin taimakawa. Duk da dai ana kiran sunayen wasu, kamar da ita na ji ta kira sunan Ali Nuhu ya taimaki, to haka ake so. Duk wanda yake da hali ya taimaki na ƙasa da shi. Yanzu ka duba tana magana cewa akwai wanda yanzu wanda suke tashi a yanzu in suka ganta ma ba kaman kunyan yi mata magana suke, suna girman kai su mata magana. Malam, ka ganta rayuwa take ko? Ka ga yacce rayuwa take. Suna kunya ko suna jin nauyin su yi mata magana, suna ganin level din ba ɗaya ba ne, girman ba ɗaya ba ne. Wannan kada ya isa sa mutum ya bi Allah fa. Ya isa mutum ka bi Allah. Lokacin kuma da ita take tashe, ta yiwu ba su isa su zo inda take ba ma. To su ma haka, kuma an kuka gama za ku tafi, wanda suka zo su ma haka za zo su muku. Saboda ka ringa samun taimakekeniya tsakaninku, ku riga taimakawa, duk da na san ana yi din, amma a ƙara. Ba na ce ba a yi ba, amma a ƙara, a ƙara taimaki, a taimaki duk wanda ya kwanta, a taimake shi, a taimake shi. Tunda duk tare kuka bai wa masana'antar taku gudumawa. Duk abin da ake yi na ɗaukaka da waye da waye duk kun samu, don kuna samun ɗaukaka a wani ɓangaren, kuma kuna ɗauka, kuna ɗaga a martaban shi masana'antar taku ne. To saboda haka dan Allah a ringa taimaken yan uwa. Duk irin waɗannan wanda suke buƙatar taimako, marasa lafiya, wasu kuma za su fito gidan rediyo suna neman a taimaka musu, kuma tsofaffin jarumai ne a baya. Irin wannan kuma kuna da yadda za ku yi, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo.